Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin sabon shirinmu na Lafiya Gatan Kowa daga nan gidan talabijin na Alsababa. Lafiya Gatan Kowa shiri ne da kan yi waiwaye da kuma nazari akan cigaban harkokin lafiya, a gefe guda kuma kan yi tsifa da tatsa domin kulawa da duba irin ƙalubalen da ke tattare da harkokin kiwon lafiya. Cikin shirin na wannan makon kuma, a ɗakin gabatar da shirye-shirye muna tare da shugabar cibiyar nazari da bincike da aune-aune na sassan jikin ɗan Adam, wadda aka kira ta Marwat Clinic and Diagnostic Center a turance. Wannan cibiya dai tana nan a unguwar Rijiyar Zaki a Rumfar Shehu, ƙaramar hukumar Ungogo daga can jihar Kano. Wato dai Dr. Asma'u Abbas ita ce shugabar, kuma mun tattauna da ita akan irin gudunmawar da asibitoci masu zaman kansu suke bayarwa cikin al'umma, da kuma irin nasarori da asibitin ta samu kawo yau, haɗi da irin dangantakar da take tsakanin hukumar gudanarwar wannan asibiti da kuma hukumar kula da harkokin asibitoci masu zaman kansu da kuma cibiyoyin harhaɗa magunguna na gargajiya, a taƙaice dai ana kiranta PHIMA a Kano. Sai dai dakta tun da farko ta bayyana mana irin kyakkyawan manufofi da taƙaitaccen tarihin samar da wannan asibiti. Sunana Abubakar Muhammad, nake fatan a sha kallo lafiya.
Gaskiya wannan asibiti mun samar da shi ne a watan Disamba, ya fara aiki 1 ga wata. Kuma babban abin da muka tasa a gaba ya kasance mun ƙirƙiri wani asibiti wanda a Kano za ta shiga sahun ba wai manyan asibiti ba, mu ba da kulawar da duk wanda aka faɗi sunanmu zai tabbatar da wannan mun ba shi kulawa, guri ana ba da kulawa. Sannan kuma duk patient ɗin da ya dawo, ba muna fata ba ne ya dawo don wani abu, sai don ya dawo domin abin da yake buƙata ya samar da shi. Sannan in aka yi referral ɗinmu ga patient, an san ba za mu ba shi accurate abin da yake nema.
Dakta, ganin cewar ke kin jima a cikin fagen harkar lafiya, kin ga jiya, kin ga shekaran jiya, yau ma ga shi kin gani, muna sa ran ganin gobe. Ko ya za ki bayyana mahimmancin samar da asibitoci masu zaman kansu a cikin al'umma, irin gudunmawar da suke bayarwa?
Gaskiya suna da mahimmanci sosai. Domin in ka duba yanzu asibitin gwamnati, mu ɗauki kamar ɓangare na ɓangaren haihuwa, in ka je kamar asibitin gwamnati za ka ga mutum ɗaya ke kula da mata masu juna biyu suna naƙuda guda 10 ko sama da haka. Duk yanda aka so a kare mutum daga faɗawa wani tarko na ciwo, za ka ga yawancin yawan marasa lafiyar ba za su ba da dama domin yanda gwamnati ta tsara wannan abu ya tafi daidai ba. To yana da kyau a ce an samar da asibiti na kuɗi wanda za a taimaka wa mutane domin inganta lafiyarsu da kuma ba su dukkan kulawar da suke buƙata.
To dakta, ita wannan cibiya ta bincike da ba da magunguna da kuma aune-aunen sassan jikin ɗan adam, wato asibitin Marwat Diagnostic Clinic Center, kamar me ya bambanta ta da sauran ne?
Kulawa, sannan da ba da duk abin da ake buƙata. In dai ka zo Marwat, ba ina cika baki ba ne ko wani abu, za ka yi fata ka dawo. Wannan ina magana ne da harshen shugabannin asibiti, amma idan da aka samu mutane a waje ka yi musu tambaya, za su baka amsa fiye da tafi wannan.
Dr. Asma'u, ya za ki bayyana alaƙar da take tsakanin wannan asibiti taku da kuma hukumar kula da asibitoci masu zaman kansu da cibiyoyin harhaɗa magunguna na gargajiya?
Gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa da PHIMA. Tunda kamar yadda tsare-tsare suka gudana, dukkan wanda zai buɗe asibiti zai je ya nemi yarjejeniyarsu domin su tabbatar da asibitin an buɗe shi akan ƙa'ida. Kuma mun bi su, mun cike form, sun zo sun ba mu dukkanin takardar da ya dace mu buɗe asibiti, kuma mun buɗe. Sannan ko wata 2 ba a yi ba, sun kirawo mu da kansu suka yi mana training akan gudanar da asibitoci. To gaskiya PHIMA tana taka muhimmiyar rawa gurin taimakar da asibitoci masu zaman kansu. Ita active DG ɗin tana ƙoƙari gaskiya sosai. Tana ƙoƙari fiye da tunani, tana ƙoƙari gurin ta ga komai ya tafi akan tsari. In ma renewal ne, komai za ka ga tana yi daidai iyakacin ƙoƙarinta. Wannan shine abin da na sani.
So wataƙila dakta, idan na fahimta, kina so ki gaya wa masu kallo cewar kin gamsu da yadda wannan hukuma take gudanar da ayyukanta a nan Kano?
Gaskiya na gamsu 100%. Dukka ba ma ita Hajiyar ba, Duk wanda ka taka ka je Fima, in Allah ya yarda za su maka abin da ya kamata. In ka bincika a shekarun baya zuwa yanzu, gaskiya an samu canji ba kaɗan ba.
To a matsayinki na wadda ta san harkokin lafiya gaba da baya, ko iya saninki mene ne ya jawo ko kuma yake jawo har ma gwamnati ta ɗauki matakin rufe waɗansu asibitoci masu zaman kansu a jiha?
Gaskiya suna da yawa, amma kaɗan daga ciki akwai wanda suka fito buɗe asibitin kuɗi domin neman kuɗi ba domin ba da cikakkiyar kulawa ba. Mutum ne likita zai buɗe asibiti, amma za ka ga ma'aikatan da zai ɗiba ba su cancanta ba. Sannan ko haraji mutum bai zama bai biya, ana biya duk shekara. In ka bibiya gaba ɗaya abin da ake samu wanda ake biyan tax na Fima bai kai ɗaya bisa ukun abin da ake samu a wata ribar da za ka samu ta asibiti ba. To amma za ka ga wasu suna da taurin kai, ba za ka je kai renewal ɗin abinka ba, ba za ka ɗebi ma'aikatan da suke cikakku ba, ko kuma ka ɗebe su ɗin amma ba su da license ko ba su da wani abu. To gaskiya Hajiya tana ƙoƙari sosai wurin zuwa ta bincika ta yi abin da ya dace.
To a matsayinki na ƙwararriya a fagen harkar lafiya kuma mai mu'amala da asibiti mai zaman kanta, ko wane irin ƙalubale asibitoci masu zaman kansu suke fuskanta a faɗin tarayyar Najeriya ma baki ɗaya?
Babban ƙalubalen da asibitocin kansu suke fuskanta, tunda akwai asibitin da muka buɗe bayan nan, na je na ba su shawara sosai. Za ka ga yanzu asibitin gwamnati za a samu matsala, ka ga ma an kashe mutum. Ba a mutuwa haka kawai, duk mutuwar da ka ga an yi ta akwai sanadin da ya sa aka yi wannan mutuwa. To in asibitin gwamnati ne, za ka ga idan aka yi mutuwa kawai za a ce ai wannan kwanansa ne ya ƙare, ba ka ga mutane sun damu ba. Amma idan asibitin gwamnati ne, a asibitin kuɗi slight mistake aka yi, sai ka ga abin ya yaɗu sosai da sosai. Ba za ka duba alkhairin da mutum ya yi maka ba tun da ya buɗe asibiti. Amma ɗan slight mistake kaɗan za ka ga an zo ana ta faɗar abu, an yi kaza a wannan asibiti, aka kashe wane a wannan asibiti aka. Wai idan ka duba yanayin yadda ma'aikatan asibitin kuɗi suke taka tsantsan, wallahi ya fi na gwamnati. Saboda muna bin ƙa'ida sosai gurin gudanar da harkar asibiti. Ba muna duba abin da za mu samu ba, muna ƙoƙari ne mu gina brand sosai yadda in aka faɗi sunan ku za a ce ai wannan asibitin kwa yayi. To wannan babban matsala ce, ya kamata a ce mutane sun fahimci cewa asibitin kuɗi da asibitin gwamnati duk abu ɗaya ne ta ɓangaren kula da mutane. Duk ɗan mistake ɗin da aka yi, in ka duba alkhairin da ma'aikatan asibitin kuɗi ke yi ya fi kulawar asibitin gwamnati. Amma mutane ba sa gane wannan abun, kawai suna ganin mistake kaɗan, wane gaya ma wane allura ce an samu matsala. Kar ku ƙara zuwa asibitin nan, a can aka gurgunta wani wane. To wannan babban matsala ce da ya kamata a ce mutane sun fahimci wannan. Kuma ba iya Marwat ba, don gaskiya ba mu da wannan matsalar ma sosai. In ka duba dukkan wannan matsala ce da kowa ya kamata a ce suna wayar da kai.
To dakta, idan da za a nemi shawararki akan magance matsalolin da asibitoci masu zaman kansu suke fuskanta a Najeriya, kamar wace irin shawara za ki ba wa gwamnati da masu ruwa da
Gaskiya zan ba da shawarwari ne akan abin da kamar training na ma'aikatan asibitin da suke zaman kansu. Ya kamata a ce ana musu training, kamar in banda Fima yanzu da ta yi mana, da wuya ka ga a Kano an ƙirƙiri wani training da za a ce an ba wa asibiti masu zaman kansu. Duk abin da za a ɗauko za a ce asibitin gwamnati, asibitin gwamnati. Idan ana training ma staff ɗin asibitin kuɗi, a ce in suka shiga community su ce kaza ko su yi abu kaza, su yi abu kaza, za ka ga wannan abun ne da ke damun mutane ya ragu.
To Dr. Asma'u, ganin cewar ke ce jagora a wannan asibiti, ya kike ganin da tunani na makomar wannan asibiti nan da wasu shekaru masu zuwa in Allah ya kai mu?
Wannan shine babban burina a kai, don fita ma zan yi yanzu. Amma da aka ce abin da ya shafi Marwat, na tsaya zan yi. Abin da zan yi yana da muhimmanci sosai wallahi. Ina sa rai yanzu muke wata 7. Kuma a nasarorin da mun buɗe shi 1st December. A nasarorin da muka kai yanzu, wani asibitin za ka ga sun yi shekara 10 ba su kai wannan ba. Allah ina da yaƙinin nan da shekara ɗan shekaru kaɗan sai an ji sunanmu a ko'ina. Don yanzu ma haka alhamdulillahi yawancin patients ɗinmu duka wanda suka zo ne suke mana referral. Jiya da daddare tun daga Nasarawa State aka yi mana referral wani wallahi. Muna da nasarori sosai a Marwat, kuma insha Allahu muna fatan nan da shekaru kaɗan za a ji mu a duk inda ba a tunani.
Saboda ma'aikatanmu sun tsaya sun jajirce sosai da sosai a kai wallahi. Sannan su kansu shugabanninmu suna ƙoƙari gurin trusting ɗinmu da suka saka mu a wannan abu. Insha Allahu nan da shekara kaɗan Marwat za ta ba da mamaki.
Abu na kusa daga ƙarshe, shin mene ne shawarwarinki ga ma'aikatan wannan asibiti domin su ci gaba da ba da haɗin kai, bori ya hau, a kuma gudu tare a tsira tare?
Gaskiya ina ba su shawarwari da ci gaba yadda suka fara a haka, a ce mun kai ƙarshe a haka. Inda muka fara ma'aikatan nan, ina jin babu wani daga cikinmu da zai ce wai yau saboda wani abu ya bar guri ko ya yi. Mun fara tare kuma muna fatan mu gama tare insha Allah. Su gaba da kwatanta gaskiya da riƙon amana da tarairayar patient har ya kai ga sun dawo.
Duba da halin da ake ciki na rayuwa da kuma lafiya ta yi wahala wa al'umma, shin ko akwai shawarwari da kike da su ne ga gwamnati domin a magance wasu matsalolin?
Ya kamata a ce gwamnati ta fidda irin abu na wayar da kai wa mutane su kalla yanzu ana fama ne da outbreak na Apollo, kuma ciwo ne da ake iya ɗaukar sa ko ta mutum ya sosa hannunsa kun yi musabaha ko wani abu, kai ma ka kai shi ga idonka. Ya kamata a ce duka cututtukan da aka samu outbreak ɗinsu, gwamnati ta mai da hankali akan wannan abun, ta kalla me ya causing wannan ciwon aka samu. Ba kawai idan aka zo kasuwar 'yan asibiti ta buɗe ba a yi ta zuwa ana ganin mutane ana ba su magani suna tafiya, a'a. Ya kasance an fidda yau aka samu ɓullar cuta guda ɗaya, a taka tsantsan, a wayar da kan jama'a, wanda yana rage yaɗuwar cuta a cikin al'umma.
To, masu kallo, an ce wai laifin daɗi ƙarewa. Da wannan ne muka kawo ƙarshen tattaunawa da muka yi da Dr. Asma'u Abbas Abba, wadda ita ce babbar jami'a ko shugabar asibitin Marwat Clinic and Diagnostic Center da take a Rijiyar Zaki, Rumfar Shehu, ƙaramar hukumar Ungogo da take a Kano. A madadin waɗanda suka tallafa wannan shiri ya zo gare ku, musamman ma jagororin wannan gida na talabijin, sai ni Abubakar Muhammad da na shirya kuma na gabatar nake cewa sai wani jikon in Allah ya kai mu, a huta lafiya.